Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga gwamnatin Taliban da ke Afghanistan da ta janye haramcin da ta saka kan aikin wato mata a ƙungiyoyin bayar da agaji. Kwamitin ya ce dokar da Taliban ɗin ta saka ta saɓa wa alƙawarin Taliban ɗin ta yi wa mutane Afghanistan.
It added it would have a significant impact on humanitarian
Wakilar BBC ta ce kwamitin ya ƙara cewa haramcin da aka saka na aikin mata a ƙungiyoyin agaji zai kawo cikas matuƙa wurin ayyukan jin kai, ganin cewa ƙasa a halin yanzu kusan ta dogara ne kan agaji. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya zargi Taliban ɗin da take haƙƙin bil'adama, inda ya ce hana mata ilimi da aiki zai kawo koma baya ga jama'a ƙasar. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Philippines sun ce aƙalla mutum 25 aka tabbatar sun rasu sakamakon wata mummunar ambaliyar ruwa a kudancin ƙasar. Ha kuma akwai wasu mutum 26 waɗanda ba a san inda suke ba. Ambaliyar da aka samu a tsibirin Mindanao a ranar Kirsimeti ta soma janyewa. Rahotanni sun ce zuwa yanzu akwai mutum 35,000 da sun kasa komawa gidajensu saboda wannan ambaliya. Asarar da aka yi ta dabbobi ita ma ta haura ta dala miliyan 1 duk sakamakon wannan ambaliya. Jami'an da ke kula da gandun daji a jihar Assam ta India sun ce sun shawo kan wata damusa da ta balle ta kuma raunata aƙalla mutum 30. Dabbar ta soma ne da farwa malaman daji kafin ta shiga ƙauyuka ta soma ta'asa. Wani bidiyo da aka wallafa a kafofin sada zumunta ya nuna yadda damusa ta tsallake wayar kan katanga mai tsini, inda ta yi tsalle kan wata mota da ke wucewa. Amma da yake gilasan mota a rufe suke, ba ta iya raunata na ciki ba. 'Yan sanda a jihar dai sun ce wannan bakon lamari ne da ba a saba ganin irinsa ba. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Labaran duniyar: kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki matakan da gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta ɗauka kan ilimin mata a ƙasar. 'Yan Taliban dai sun hana mata halartar jami'o'in ƙasar da kuma yin aiki tare da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ne ba. Matakin ya janyo kakkausar suka daga ƙasashen duniya, kamar yadda za ku ji cikin wani rahoto da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Cikin mako guda, gwamnatin Afghanistan da ƙungiyar Taliban ke iko da ita ta ɗauki matakai biyu da suka tayar da hankulan matan ƙasar da kuma na yawancin ƙasashen duniya. Na farko shine hana mata halartar jami'o'i domin samun ilimi, sannan daga ta sanar da hana matan ƙasar yin aiki da ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje da ke aiki a cikin ƙasar. Kan haka ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya mai mambobi 15 ya bayyana abin da ya kira matuƙar damuwarsa kan matakan da 'yan Taliban ke ɗauka na takaita 'yancin mata, musamman a ɓangaren samar da ilimi. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tilas ne Taliban ta janye waɗannan matakan na hani da ta ɗauka. Ya kuma ce a bayyane take hanin take 'yancin ɗan adam ne. Akalla manyan ƙungiyoyi biyar da ke ayyukan agaji a Afghanistan sun dakatar da ayyukan da suke yi bayan wannan hanin na gwamnatin Taliban. Sannan bayan waɗannan matakan, Taliban ɗin ta kuma hana mata shiga wuraren shaƙatawa da kuma wuraren motsa jiki. Kuma ba abin mamaki ba ne matakan da gwamnati ke ɗauka sun fusata mata waɗanda suka fito bisa tituna suna zanga-zanga, abin da ya sa gwamnatin ta kama wasu mata biyar tare da 'yan jaridar da suka ɗauko labarin zanga-zangar.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar Labour a Najeriya, wadda tana ɗaya daga cikin jam'iyyun ɓangaren adawa ta ƙasar, ta zaɓi Chief Akin Osuntokun a matsayin sabon babban jami'in yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar a game da zaɓen 2023. Osuntokun ya maye gurbin Dr. Doyin Okupe bayan ya yi murabus kan kotu ta kama shi da laifi. Dr. Tanko Yunus shine kakakin jam'iyyar ta Labour a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Audu Halilu.
An cimma a manufa, an yi maganganu, an yi muhawara, kuma an yadda cewar an zaɓi Chief Akin Osuntokun a matsayin Director General, zai cike gurbin da shi Chief Dr. Doyin Okupe ya bari saboda wannan takaddaman da aka samu a bisa kan a maganan kotu same shi da laifi. Ko da yake mu dama a namu tunanin laifin da aka ce an same shi da shi ba tabbatacciya ba ce, domin zai sake neman gyara akan wannan matsayi a kotu na gaba.
Ganin cewa don Okupe ya yi murabus, wani cikas ne ko kuma wani koma baya ne jam'iyyar za ta fuskanta game da wannan murabus da ya yi?
To alhamdulillah, da amu da yake dama tafiyar tamu ba na mutum ɗaya ba ce, na tafiya ne na mutane ɗungurungun. Saboda haka ko idan wani a cikin mu aka neme shi da laifi bisa kan watakila ko a shiryayya ce ko kuma a bisa kan gaskiya, akwai da yawa mutane jimla a ƙasa wanda za su rufe wannan gurbi. Saboda haka shi Dr. Doyin Okupe a yanzu dai ya sauka don ya bawa wani ya ci.
Gaba da aikin da ya yi a dan kuma wayansu ma za su ƙoƙari tabbatar cewa sun ba da goyon baya 100%. Ko da yake ya bar kujera, yana nan zai ci gaba da bawa shawarwari da za mu cimma nasara. So a tunaninmu mu da gaskiya ba a samu wani matsala ba, in ban da face cewar mun samu gyara zai samu mu ƙara ƙarfi kuma mu sake dawwama kuma mu sake karbuwa gaban mutane.
Amma barin wannan mukami nashi, wane gibi ya bari a cikin jam'iyya?
A ai gibi ba dama shi ne ce maka babu wani gibi, in ban da cewar kurin shi ne kurin ya tafi, wani ya hau ragaman mulki a ko kuma tafiya da jam'iyyar da ko kuma da tafiya da kamfen din. A namu tan dama shiryayya ce cewar ya tabbatar cewar an samu mutane ƙwararru wanda suka san abin da suke yi, za su goya wa shi ɗan takarar shugaban ƙasan baya don mu samu mu cimma nasara insha Allah.
'Yan Najeriya za su cewa tun can da farko kun ga yadda lamuran shari'a ga ke tafiya, kuma kuka ɗauko kara da kiyashi, me yasa haka?
A'a, ai to a namu tunanin ai a lokacin wannan shine ma ya sa ya zama kamar darasi, domin tun da farko din ai an san cewar matsalarsa ba wani matsala ba ne ba da shiryayyen matsala. To abin da aka amfani da shi ne kurin wayanda suke ƙoƙari don su sun gurguta mana tafiya suka ɗauko wannan matsala, kuma a lokacin da tafiya din cewa su ya dace musu su yanke shari'a a kansa, saboda abin da muke tunani shine shi wanda aka ce ya bashi ma wani kuɗaɗen, shi kansa ba hukuma ba same shi da wani laifi ba, yana nan yana tafiyarsa inda ya ga dama. Shi a ce wanda ya ba da kuɗi da za a aiki da shi, wanda ya karɓa dan zai aiki da shi tsakaninsa da Allah, shi aka samu da laifi, ai akwai matsala, akwai kuma tunani da za a yi akan wannan. Muna da su masaniya kuma muna tafiyar mu na demokradiyya. Dama ita demokradiyya tafiya ce na doka da oda. Inda a ce duka waɗanda jam'iyyoyi a Najeriya suna bin doka da oda da bisa kan abubuwan da suke yi, ai ba za a samu irin wannan takaddama ba da muka samu a cikin namu tafiyar da muka samu a yanzu nan.
Dr. Tanko Yunus kenan, kakakin jam'iyyar Labour a Najeriya. To gwamnan jihar Cross River Ben Ayade ya jajanta wa jama'ar jihar da kuma nuna damuwa kan wani ibtila'i da ya faru a birnin Kalaba, inda wani mai mota ya afka cikin taron jama'a da ke kallon kowa na 'yan babura wanda aka saba yi a duk ƙarshen shekara a birnin. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya ta tabbatar cewa mutum bakwai ne suka rasu sakamakon wannan hatsari. Wani ganau ya bayyana wa BBC cewa lamarin ya faru ne bayan ɗaya daga cikin masu baburan ya watsa kuɗi a ƙasa, mutane suka saka wawaso, sai wata mota ta bi ta kansu. Ga dai ƙarin bayanin da Gaddafi ya mani, wani wanda ya shaida lamarin.
Yadda abin ta fara faruwa dai, an tare hanya gaba ɗaya, aka ce dai yau Bikers Day ne, Bikers Carnival. To mashina sun zo sun fara wucewa, jama'a kuma sun fara taruwa. Mashinan farko sun wuce, na biyu ma sun wuce, na uku suka zo suna wucewa. Na uku a cikin su sai ɗaya ya zubar da kuɗi, ya watsar da kuɗi 500 500. To sai jama'a suka yi wawa, suka shiga hanya suka shiga, aka sake aka koma gefe. An koma gefe kenan, bayan su sun wuce, sai ga wani mai mota ya ɗebo gudu a guje, ya zo ya yi haka, ya kai gefen nan, ya sake kai gefen nan. To kaiwa gefen can da ya yi, sai ya yi kan mutane kawai gaba ɗaya.
Ma'ana mota kamar ta ƙwace masa kenan?
Eh to Allah ne kaɗai ya san me ya faru, amma ya yi talla da motar kam, ya kai ta hagu, ya kai ta dama.
Wai wasa yake yi?
Wai yana wasa irin wasan motocin nan, kawai sai kan jama'a far ya tattake jama'a. Wayansu Allah ya ɗauki ransu a lokacin, wayansu sun ji ciwo, mun je asibiti. Akwai wata mata ma mai ciki, wallahi tana da ciki da ɗanta guda ɗaya, gaba ɗaya su Allah ya ɗauki ransu a cikin wannan abun.
To kamar mutum nawa ne suka rasu a lokacin da wannan lamari ya faru?
A lokacin da abin ya faru, mutanen da suka rasu suka mutu a take sun kai biyar, a take mutanen da suka mutu.
A lokacin akwai wani ɗaukin gaggawa da aka kawo?
Eh to sanda jama'a suka taru, ambulance ta zo da motoci, sojoji suka zo suka ɗibi mutane suka rarraba su asibiti. Wayansu aka kai su Navy clinic, wayansu aka kai su teaching hospital, wayansu aka kai su police clinic.
To su 'yan mashin ɗin, idan ka ce 'yan mashin, 'yan acaɓa ne ko kuwa masu irin manyan-manyan mashinan nan ne?
Masu irin manya-manyan mashinan nan ne, ba ƙananan mashina ba.
Irin manya-manyan mashinan nan. To sai bayan abin da ya faru, yaran anguwan gaba ɗaya suka zo suka ta jefin, ya ce babu wanda zai wuce.